Alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu mai suna Harijar Ƙwaila. Please kar a manta da subscribe, like, na gode. Harijar Ƙwaila kashi na 17. Haka ya saka hannuwansa ya janye tawul ɗin da ke kan bubus ɗinta ya kama su, sai latsa su yake yi yana murzawa. Ya ce, "Wash Allah baby, wallahi kullum abubuwan nan ƙara kyau suke yi da girma, suna wani fresh, ga laushi, ga su a tsaitsaye kamar ba za su faɗi ba." Ta ce, "Yo ai baby kiwon ka ne, ruwan madarar ka ne da kake zuba min su ne sirrin. Kaga kuwa ai dole su ciko su yi ɓulɓul." Wani lumfashi ya ja yana murza kan nononta da ƙarfi. Ta ce, "Wash Allah na baby, kar ka tsinka min su." Ya ce, "Ai ba zan iya tsinka su ba baby, idan na tsinka su me zan sha?" Murmushi kawai ta yi, ta ci gaba da shafa man da take yi, shi kuwa sai murza na shanunta yake yi. Bananar sa kuwa ta miƙe sai harbin iska take yi. Ɗaukar ta yayi cak ya dire ta akan bed tare da janye tawul ɗin gaba ɗaya. Ya kama nononta ya zura shi a baki ya fara yi mata wani irin tsotsa mai fitar da hankali. Sai lumfashi take yi tana murza kansa yadda yake sha mata nonon ba ƙaramin tafiyar da ita yayi ba. Ya lula ta a wata duniyar kogon daɗi da bata san da zamanta ba. Sai nishi kawai take yi tana ƙara danna kansa. Ta ce, "Wash baby, wallahi ka iya shan abu, kamar na mutu don daɗi haka nake ji." Ya ce, "A baby ai ba za ki mutu ba, muna nan a tare." Haka dai ya kama abun sai tsotsa yake yi yana murza ɗayan, ita kuwa sai nishi take yi tana ƙara banƙaro mai ƙirji. Hannunsa ya gangara da shi zuwa ƙasanta, caɓa-caɓa ya ji shi da ruwan ni'ima da yauƙi. Ai kuwa bananarsa ta yi wani zullu kamar za ta ci babu. Yatsunsa biyu ya zura mata a ciki ya fara shige da fice da su. Ga nononta a bakinsa sai tsotsa yake yi. Ai kuwa ta shiga fitar da nishi da lumfashi mai fitar hankali. Wata uwar sha'awa na ƙara ruro mata. Shi kuwa gaba ɗaya ya rikice, ji yake yi yadda yatsunsa ke shige da fice a cikin ruwan ni'imarta kamar sandarsa ce ke shige da fice a ciki. Ai kuwa wani ƙanƙame ta yayi yana ƙara luma abun nata a baki yana tsotsa. Ai kuwa sai ga ruwan madara ya ɓulɓule ta da su. Janye shi ta yi daga jikinta ta kama sandar tasa ta zura ta a baki ta wani lashe ruwan tas ta ci gaba da wasa da ita tana lailaya ta sai da ta rikitar da shi fiye da tunaninsa. Kana ta gyara ta, ta saita ta hau kansa. Abar ta shige lum suka saki wata ƙara mai fitar da hankali. Kana ta fara sama da ƙasa da ita. Cakal-cakal kawai kake ji da ruwan ni'imarta da bananarsa da ke shige tana fice. Sai nishi suke yi suna wani ɗan iskan ihu mai rikitar da bawan da duk ya samu kansa yana sauraron su. Sai cinsa kawai take yi suna ihu yana wani gurnani yana wasu surutai da shi kansa bai ma san me yake faɗa ba. Sai ga su sun wani maƙalƙale juna sun yi wa junansu ɓarin ruwan madara. Bayan sun abunga sun ɗan huta, kana ya kwantar da ita tare da ware mata ƙafa. Ya saka hannunsa yatsunsa guda biyu a kan ɗan tsakiyarta sai ya yi sama da shi ya janyo da shi ƙasa. Ai kuwa ta shiga sakin wani nishi tana kama bedsheet tana matse sa tare da rufe idanunta. Daɗi na ratsa ta har tsakiyar kanta. Ta ce, "Wash Allah baby, wannan sabon salon haka?" Murmushi kawai ya yi mata tare da zura harshensa a can tsakanta. Ya fara karkaɗa shi yana wasa da shi, ga yatsunsa kuwa a kan chest ɗinta yana murza shi. Daɗi ya yi mata yawa, sai nishi take yi tana gaya mai wasu kalamai zafafa na batsa wanda kai ma ba zai iya ɗauka ba. Don idan ana gaya ma waɗannan kalamai ko baka ci ba ai sai ka kawo. Haka ta ci gaba da rikita sa, bai san lokacin da ya janyo bananarsa ya danna mata ita a ciki ba. Ya fara haƙar ta suna wani nishi suna ihu mai fitar da hankalin bawa. Gaba ɗaya sun hargitsa ɗakin. Ƙarar shige da ficen bananarsa kawai kake ji a ramin ta na daɗi. Suna ta ihu suna surutai suna gaya wa junansu kalamai masu daɗi masu fitar da bawa daga hayyacinsa. Sai da suka yi ɓarin madara ya kai sau uku. Kana ya ɗauke ta cak suka shige bathroom suka yi wanka suka fito. Kana ta shirya suna cikin mota ya ce, "Baby, anya zan haƙura kuwa?
Har a yi kwana 40 da wannan mutuwar sannan a je nemo min aurenki. Ina gudun fa wani ya zo ya yi min wuf da ke. Ta ce ka kwantar da hankalinka, ba wanda zai maka wuf da ni. Amma ni ma abin da nake tunani kenan saboda wallahi hankalina a tashe yake. Ba na son abin da zai shiga tsakanina da kai. Ya ce ni ma dai haka. Saboda haka ki sanar da Umma kawai nan da sati ɗaya da mutuwar su ƙanin mahaifina za su je a nemo min aurenki. Kawai kowa ya huta. Ta ce to shi kenan ba matsala. Zan sanar da ita insha Allah. Har ya zo ya dire ta a ƙofar gida. Kana ya ce ina gaida Umma. Ta ce to ni da na fito daga school sai in gaya mata kana gaida ita, kai da ke gidan mutuwa. Daga can ka fito ka zo gurina saboda tsabar maita ko gaya mata zan yi caccaka ta ka gama yi ka gama cinye mata ƴa kana ka ce kana gaida ta. Murmushi ya ce amma dai baby ba kya da kunya, wani caccaka kuma. To ki sanar da ita waya muka yi ina gaida ta. Ta ce yauwa yanzu na ga magana. Ta wani mai kiss a baki kana ta fita tana shafa bananarsa. Ya ce wash Allah wallahi kina tayar da ita sai na danne ki a motar nan. Ta ce kuma a ƙofar gidanmu ba? Ta shigewarta ta bar sa. Lashe lips ɗinsa ya yi na ƙasa ya ce wai ni Allah ruwan daɗi. Kana ya ja motarsa ya bar ƙofar gidan. Tana shiga ta tarar da Umma a tsakiyar gida. Bayan sun gaisa take sanar da ita saƙon Alhaji. Ta ce Fatima ni dai wallahi wannan auren naki da Alhaji gaba ɗaya bai kwanta min a rai ba. Ke sanar da ni yana da babban ɗa yana ƙasar waje yana karatu. Ga 'yarsa guda da ke wurin mahaifiyarsa. Ta yi sa'ar ki. Ni dai ba na son wannan auren. Gaba ɗaya duka duka shekarunki nawa ki auri babban mutum kamar shi? Wai ba wai ba na son sa ba ne. Shi mutumin kirki ne, yana da hali na gari da kowace mace za ta yi burin kasancewa tare da shi. Amma ki yi tunani a kai. Saboda a ƙananan shekarun nan naki taya idan kuka yi aure ya ɗauko 'yarsa ya dawo da ita za ki iya control ɗinta ga wasu abubuwa. Ko ke yaushe aka gama rainonki, yaushe aka gama tarairaya da ke Fatina? Please don Allah ki canza shawara. Wannan auren a janye shi. Ki ba su haƙuri, ki zo ki fitar da Samir a matsayin mijin da za ki aura. Saboda shi ne daidai da ke. Alhaji ya yi miki girma da yawa. Ya za ki kula da tarbiyyar 'yarsa? Iye, a wa'innan shekarun naki. Ni wai ba ina kushe miki shi ba ne ko bai yi ba. A'a, ya yi, yana da hankali, yana da ilimi, ba mutumin banza ba ne. Amma ina jiye miki auren mai manyan shekaru irin nasa, ga kuma yaransa. Saboda haka ki yi tunani, ni dai na fara istihara. Ina roƙon Allah duk abin da ya fiye miki zama alkhairi. Saboda haka Fatima ki natsu ki mayar da hankalinki gun Samir. Shi ne daidai da ke. Saboda shi ne matashi, shi ne zai iya ji da duk wani abu naki da ya taso. Don Allah Fatina ki yi tunani. Shiru Fatima ta yi, ta ce a ranta lallai Samir wato zuwa kenan yake yi idan bana nan. Yana hurewa mahaifiyata kunne akan sai na aure sa. To wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Ba ni ba shi. Haka kawai yana neman ya jefa ni a halaka idan na aure sa. Na ƙare da neman mazan waje ko in faɗa harkar lesbian saboda baya gamsar da ni. Ga mai ƙatuwar banana na samu da zai rinƙa fitar da ni kunyar haba wallahi ba za ta saɓu ba. Haka kawai zan kira sa na cicci masa mutunci na gaggaya mai maganganu. Kar ya ƙara zuwa a ƙofar gidanmu. Balantana ya zo ya gaida mahaifiyata. Wato ni zai yi wa wannan ko? Zai sha mamaki. Mahaifiyarta ce ta katse mata tunani da faɗin Fatina lafiya dai kika yi zuru? Ta ce Umma wallahi ina son Alhaji ne. Ai ƴarsa ba matsala ba ce saboda ba ɗauko ta zai yi ya dawo da ita nan gidanmu ba. Ke ga ɗansa kuma yana ƙasar waje yana karatu. To me ya alaƙar 'ya'yansa da aurenmu? Ni dai Allah ya gani ina son sa. Kuma ni ba na son Samir. Baya ma cikin tsarin mazan da nake son in aura. Kuma aure ai baya da shekaru. Haka kika faɗa. Allah kaɗai ya san matan da aka yi wa aure suka auri manyan maza da ko shekaru na ba su kai ba. Sannan ai ba yanzu za a yi auren nan ba. Sai karatu na ya nisa. Aƙalla sai nan da shekara 2 ko 1.5 za a yi wannan aure. Ke ga zuwa lokacin ai na ƙara mallakar hankalin kaina. Kin san halina sarai Umma. Ba abin da ba zan iya ba. Ni mace ce kamar namiji. To me ya kawo wannan zancen? Ni dai gaskiya ba na son Samir. Ki ma daina yi min maganarsa. Ta tashi ta yi wucewarta. Umma ta ce Fatima dakata. Ban gama magana da ke ba. Yaushe tsaurin idon naki ya kai haka? Ni ban san ki ba. Yaushe kika sauya hali kamar haka? Dawo nan ki zauna. Ta dawo ta zauna gurin mahaifiyar tata. Ta ce idan har na isa da ke kuma ni mahaifiyarki ce, Kina jin magana ta, ke ɗauke ni matsayin uwa, to ki dakatar da Alhaji. Wannan auren dai in dai na isa da ke ba za a yi shi ba. Saboda yau zan yi istihara ta uku, idan har na ƙara ganin abin da Allah ke nuna min, to wallahi ba za ki auri Alhaji ba. Ke ji na rantse miki, saboda ba zai yiwu kina marainiyar Allah ba in aurar da ke daga baya wata matsala ta zo ta ɓullo wadda ba zan iya ƙwatar ki a cikinta ba. Sannan ki dasa min baƙin ciki, ba ni da kowa sai ke, duk dangina sun guje ni. Me yasa ke ba za ki natsu ba ki gane abin da ake gwada miki? Saboda haka ki je ki yi tunani, Samir shine dai namijin da ya dace da ke. Idan har ni mahaifiyarki ce na isa da ke, to Samir za ki aura. Idan kuwa ba za ki auri Samir ba, to tabbas ba za ki auri Alhaji ba. Sai dai in yi miki addu'a da fatan alkhairi, Allah ya fito miki da wani miji na gari. Ki yi aure kawai kowa ya huta. Ni karatun nan ma idan kika matsa min zan dakatar da shi, sai dai ki ci gaba da kasuwanci. Yo dama ai neman na rufawa kai asiri ne. Shi yasa na ba da goyon bayan ki je ki yi karatu saboda ki samu aiki ki dogara da kanki. Ko aure kika yi kika auri mai ƙaramin ƙarfi, ke ga ai za ki iya ɗaukar nauyin kanki da mijinki da 'ya'yan da za ku haifa. Dan da ni na yi boko, ai duk ba za mu shiga wannan halin da muka shiga ba. Duk da haka Allah ya ƙaddaro wa bawa, kuma na gode masa, na ɗauki wannan jarabawar kuma Allah ka bani ikon i da cinye ta. Ya gwada min na aurar da ke cikin mutunci da karamci. Fatima amin kawai ta karɓa. Ta tashi ranta a ɓace ta shige bedroom ta kwanta tana saƙa da warwarar yadda za ta kori Samir a rayuwarta. Haka kawai gashi zai kawo mata cikas da aurenta da masoyinta. Ai wallahi duk yadda za a yi a juya wainar a kwashe. Ta rantse da Allah iya wuya sai ta auri Alhaji, idan kuwa ba za ta aure shi ba ai kuwa sai dai ta bar gida. Haka kawai duk mazan da take fama da su ba mai ƙatuwar abar da yake gamsar da ita kamar shi, za a zo a kawo mata wani cikas akan wani saurayi. Ita ai wallahi duk saurayin da ba zai iya gamsar da ita yadda take so ba, to ba ita ba shi, ba za ta aure shi ba. Haka ta yi ta juji kan bed har garin Allah ya waye, ba wani baccin kirki ta yi ba. Ta yi sallar asuba, ta yi wanka, kana ta fito kicin ta haɗa abin karyawa. Sai cika take yi tana watsewa saboda ita haushin mahaifiyarta take ji yadda take tsayawa tana sauraron maganganun Samir. Duk da bata da tabbacin Samir zuwa gidan yake yi idan bata nan ko baya zuwa. Haka dai ta kammala abin karya kumallo. Ta shirya, ta ɗauki hand out ɗinta da jaka da wayarta. Ta fito ta leƙa ɗakin mahaifiyar nata, ko shiga ba ta yi ba. Zaune ta tarar da ita kan abar sallah tana karatun Alkur'ani mai girma. Ta ce, "Umma, ni na fita sai na dawo." Ko ɗagowa ba ta yi ta kalli ‘yar tata ba saboda yadda ta yi maganar ta san fushi take yi da ita akan zancen da ta yi mata jiya. Ita kuwa tabbas ba za ta yarda ‘yar ta faɗa a matsala ba saboda son zuciya. Ta ce, "To Allah ya tsare, a dawo lafiya." Daga haka ba ta ƙara magana ba. Ita ma Fatun ko a jikinta ta fita ta wuce makaranta. Bata fito lectures ba sai wuraren ƙarfe 2, sai ga kiran Alhaji ya shigo wayarta. Tana dubawa cikin farin ciki ta ɗaga, dama tana son idan ta fito ta kira sa su haɗu ta sanar da shi abin da ke faruwa. Su yi wa junansu mafita yadda za su ɓullo wa al'amarin. Muryarsa ta ji wani iri, ta ce, "Ya dai Honey, me ke faruwa da kai ne? Ba ka da lafiya?" Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Baby, ban da lafiya. Ki zo gida, ina son ganin ki. Ki zo ki taimaka min please." Ta ce, "To gani nan zuwa." A daidaita sahu ta hau, bata zame ko ina ba sai gidansa. Ta tsaida ɗan a daidaita sahun don a tunaninta Alhaji ba zai iya tashi da kansa ba sai ta taimaka masa sun tafi hospital. Tana shiga ta tarar da shi zaune a falo yana shan kofi. Ta ce, "Kai baby, wallahi ka tayar min da hankali. Ashe har kana iya zama ka sha wani abun. Ka ga na tsayar da ɗan a daidaita sahu saboda mu samu mu kai ka asibiti." Ya ce, "Baby, wallahi ban da lafiya." Ta ce, "Wai to me ke damun ka ne? Gaya min." Ta ƙarasa wurinsa tana faɗawa jikinsa tana shafa wuyansa ta ji ko zafin zazzaɓi ne ya sa shi haka, amma ta ji ba a ko ɗaya. Hannunta ɗaya ne ya sauka kan zarmalulunsa da ke miƙe. Ta ce, "Wai Allah baby, wai me haka? Me ya tayar da wannan?" Ya ce, "Kwaɗayinki ne da sha'awar ke neman hallaka ni. Ki je ki sallami ɗan a daidaita sahu, ki zo ki ɗebe min wannan kewar da nake ciki." Ta ce, "To shi kenan." Ta juya ta fita. Ta sallami ɗan a daidaita sahun ta bashi 3,000 tana bashi haƙuri. Ai kuwa sai godiya yake yi mata da fatan alkhairi. Ta dawo cikin gidan ta same sa. Janye masa gajeren wandon ta idan daga shi sai singlet tare da zame kayan jikinta. Ta rungume sa suka haɗe bakinsu guri ɗaya suna kissing ɗin juna kafin ta janye bakinta ta kama tafin ƙafarsa ta fara lasa har zuwa babban yatsunsa na ƙafa. Ta zura shi a baki tana tsotsa tana fitar da shi tana lailaya Yatsun nashi. Ai kuwa ya shiga wani gurnani yana banƙarewa kamar ya mutu don daɗi haka yake ji saboda yadda take sarrafa yatsun nashi. Daɗi yana kai masa har tsakiyar ka, ji yake yi kamar sandarsa ce ta zura a baki tana tsotsa. Ita kuwa ta dage sosai ta ba da himma, sai aika mai saƙo take yi. Kafin ta zare a baki ta fara lasarsa har izuwa mararsa. Ta kama 'ya'yansa na ƙasa ta zura a baki tana yi musu shan lollipop cikin kwantar da hankali saboda ba ta son ta ji masa ciwo. A hankali take tsotsar abin tana murza kan bananarsa da ta fara tsatstsafo da ruwa suna gangarowa. Ai kuwa ya saki wani gurnani yana wani lumfashi kamar zai mutu don daɗi haka yake ji. Sai wasa take yi da su, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Baby, wannan sabon update haka zazzafa, ai sai ki aika ni inda ban tashi tafiya ba." Ta ce, "Ai ba inda za ka, kana nan sai mun yi aure mun haifi 'ya'ya mun aurar da su." Ya ce, "Haka ne baby." Haka ta ci gaba da sarrafa sa ta gama rikita mai tunaninsa, sai gashi ya cika mata baki ɓul-ɓul-ɓul da ruwan yogurt ɗinsa. Ta ko lashe su tas ta ci gaba da wasa da ita tana hura mai iska a tsakiyar hujiyar kaciyarsa. Ai kuwa ya shiga banƙarewa, abar ta ƙara wani girma tana wani haniniya tana neman abincin da za ta ci. Ai kuwa cak ya ɗauke ta suka wuce bedroom ya baje ta kan gado tare da janyo ta bakin gadon ya ware mata ƙafa ya durƙusa a haukace ya fara tsotsar ta yana cika mata yatsa yana hura mata iska. Ai kuwa ta shiga banƙarewa tana wani ihu tana gurnani. Daɗi ya gama ratsa ta sai ihu take tana, "Wayyo ni Allah baby, gashi nan zai zo. Tsotse min sosai, na shiga uku na daɗi na, wayyo Allah baby, kai ɗin duniya ne." Sosai yake haƙarta da yatsarsa yana caccaka, ga harshensa na aiki akan ɗan tsakiyarta. Gaba ɗaya ya gama lallasa mata tunani ya jefa ta a wata duniya da ba za ta iya faɗar ko ta yaya take ba.